أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 5 ga watan 3 shekara ta 2020, wanda ya yi miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 10 ga watan Rajab, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1441. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Qur'ani mai girma, muna nan dai a cikin suratul Talaq har yanzu, kuma muna cikin ansa tambayoyi na wannan wato Alhaji Daura Daura. Akwai Alhaji Aminu, shi kuma ya bugo mini waya yana tambaya na ayar da take cewa sa'imina wa sa'imati. Yana cewa wasu suna cewa azuma ne na nafilfili. Wannan sifofi ne wanda Allah ya faɗa a cikin wannan suratul Ahzabi ne ko suratul wane ne? Suratul Ahzabi. Menene Allah yake? Innal muslimina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
Wannan sifofi ne guda 10 cif waɗanda Allah ya faɗa a cikin wato suratul Ahzab. Yana ce innal muslimina wal muslimati, lalle musulmai maza da musulmai mata, wal mu'minina wal mu'minati, masu imani maza da masu imani mata. Yace wal qanitina, masu kaskantar da kai zuwa ga Allah maza, wal qanitati, masu kaskantar da kai zuwa ga Allah wato mata, ba su ɗauki komi kansu komi ba a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce wasadiqina, masu gaskiya a cikin imanin su maza, wasadiqati, da masu gaskiya a cikin imanin su mata. Yace wasabirina, masu haƙuri da jurewa wajen bautatawa Allah subhanahu wa ta'ala maza, wasabirati, da masu jurewa wajen bautar Allah, wajen biyayya ga Allah mata. Yace wal khashiina, masu tsoron Allah maza, wal khashiati, masu tsoron Allah mata. Yace wal mutasaddiqina, masu yawan sadaka maza, wal mutasaddiqati, da masu yawan sadaka mata. Yace wasa'imina, masu yawan azumi maza, wasa'imati, da masu yawan azumi mata. To waɗannan azuma da muka ƙirga su Allah yake faɗa. Domin idan wannan ayar abin da take faɗa kenan, to kaga azumi ne zai zama ba na nafila ba, ya zama na farillan kenan. To don haka ashe waɗannan azuma su ne Allah yake faɗa. Wasa'imina, maza masu yawan azumi, Ramadana baya wuce su. Sannan sauran azuma guda shida wanda sai an hau laifi ake yin su, su ba sa yin laifin na yin azumi ko su yi mirsisi su ke yin azumi. Kowane azumi ya kama su suna yi, Allah ya yaba su suna Ramadana. Domin ai ko Ramadana ne ka shiga ɗaki ka sha ruwa ka zo ka ce kana azumi, wa zai karyata ka? Sai shi Allah alimul gaibi. Don haka ashe in mutum ya yi zihari da matarsa, ya yi mirsisi, ya ce ya yi azumi 60 ɗin bai yi ba, wa zai karyata shi? Haka nan kowane irin ko na rantsuwa ko kuma dai gashi nan dai azuma da Allah ya faɗa guda shida bayan na azumin bayan na Ramadana. Don haka in baka yi ba ka zo ka ce ka yi, wa zai musa ka? Sai shi Allah subhanahu wa ta'ala. Ashe wannan ba ƙaramin imani ba ne.
Kowane azumi da ya kama ka tun daga Ramadana har zuwa waɗannan guda shida, in dai ya kama ka baka tsallakewa sai ka yi. In ji Allah subhanahu wa ta'ala, shi yasa Allah ya yaba su. Yace kuma mazan su da matan su, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa zakirina Allah ko wal hafizina furujahum, ko masu kiyaye farjojin su, idan mata ne sun kiyaye farjin su, in maza ne furujahum ba, eh, sun kiyaye farjojin su maza, masu kiyaye farjojin su mata, ɓangare guda biyu nan su ma Allah ya yaba su. Yace wa zakirina Allah katira, da masu yawan ambaton Allah da yawa maza, da masu yawan ambaton Allah da yawa mata. Wannan siffofi ne guda 10 wanda su kada lahal mu'minuna ita ta siffanta wannan, ita ma ta kawo guda 10. Za ka idan ka hada da waɗannan da waɗancan, ai babu shakka duk wanda ya siffantu da wannan kuma yin aikata su, ranar kiyama alƙawarin sa aljanna shi da Ubangiji. Zaka shi yasa Allah ya ce a ƙarshe a addan Allahu lahum maghfiratan. Lalle waɗannan masu wannan siffofi Allah ya tattala musu maghfiratan, wata irin gafara, za su tashi filin kiyama kamar yadda mahaifiyarsu ta haife su ba da tuhuma su kan wani. Mana sun samu tsira. Wa ajaran, kuma Allah ya tanada musu wani lada aziman babba, ai shine aljanna. Iyakan lada mai girma a ranar kiyama, in kaji an ce za a baka lada mai girma, to shine aljanna. Wannan su ne siffofi da Allah ya faɗa guda 10, wato azuman can guda 7 daga Ramadana zuwa har na zifari, to su ne Allah yake faɗa. Ba mai tsallake su, Ramadana ba ta tsallake su, sannan kowane laifi suka hau daga cikin waɗannan ai ba ta tsallake su, sun yi wannan kafarar azumi da Allah ya faɗa. To su ne Allah ya yi ba a nan, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma ɗan uwa musulmi, an ce a faɗakar lokacin da ake alwala surutu yana yin yawa. Wasu ma har ai alwalan har a zo a tada, ana tada sallah su daina surutu ba. To ai wurin karatun Qur'ani fa natsuwa yake ƙara mana. Wai ɗan uwa musulmi dai mu siffantu dai da siffa na masu bin Alƙur'ani mai girma. Wato ana son ai ladabi, ana son ba a son yawan hayaniya. Ku ko yawan magana sai da Allah ya hana mu. Ni ƙwarai kuwa ya ce kuma idan za mu yi ta ma mu yi ta ma da sauƙi kawai, kar mu musu musu a magana irin ta jakuna ana bi daga nesa. Kaga wannan duk ba siffan mu ba ne mu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yana cewa wato menene wa kafir menene?
وقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير.
Inna ankara hatta tafiya da za mu yi akan Allah sai da Allah ya koya mana abu. Yace idan za ku yi tafiya, kai ne tafiya, wa asiki ka taƙaita fi mashiyika a wajen tafiyarka, da an ganka an san mai hankali ne yake tafiya. Kuma idan za ka yi magana, wa rabbun min sautika, ka rufe muryarka, kar a ji ta fara haya haya. Kaga ba dalilin na alqur'ani ba ne. Allah ya ce dalilin da nake in za ku yi magana ku rufe murya, ku yi ta ƙasa ƙasa. Inna ankaral aswati, daga cikin muryoyin duniya ba muryar da aka fi ƙi, Allah ya ce da sautin hadisi, ita ce sautin jaki. To kaga mutum mutum ne kuma ya sauƙi irin jaki ba na aka abun ya taɓa tsare. To don haka sai mu bi wannan abu kamar yadda Allah ya faɗa mana. To jiya muna kan rabbanoni, rabbanonin suna da yawa. Yadda za ku sa kuri a yi dai yan uwa musulmi, za a samu abubuwan da za a ƙaru a cikin Alƙur'ani. Ana ware mana rabbanoni da ya kamata mu yi roƙon Allah da su. Wannan kana iya ma ka yi su, ka same su duka su gaba ɗaya na rabbanoni na Alƙur'ani wanda aka ce maka ana roƙon Allah da su kaf, in kai salloli ka sa su a gaba kana karantawa. Ka yi domin Allah kuma tsare Allah doka, ka ba shi sati ɗaya. Shi Allah fa akwai manya malam sun ansa aka ce fasa jama'a lahu. Shi ƙarshe Allah ya ce dalili wa kanu da na kafi'ina da ɗabi'ar su kenan. To don haka Qur'ani duk ya koya mana yadda za mu. Don haka akwai mutanen Fir'auna waɗanda suka je suka yi dabo da Annabi Musa, kowa ya da labari sun yi imani. Fir'auna ya ce sai ya tsire su, sai ya kashe su. In ji Allah subhanahu wa ta'ala. To qalu suka ce masa inna ila rabbina.
قالوا إنا إلى ربنا منقلبون.
Suka ce Fir'auna ka daɗe, ko ka kashe mu ko kar ka kashe mu, inna ila rabbina. Dama wato darasin yana karantar da mu rabbana, rabbina, rabbuna.
Su ne aka hada gaba ɗaya. Suka ce ila rabbina munqalibuna, ai ko ka kashe mu ko kar ka kashe mu, mu masu koma wajen ubangijin mu ne. Wato suka ce da fara kai aikin banza in ji su. Suka ce wa mata
وما تنقم منا إلا أن آمنا بآيات ربنا لما جاءتنا. ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين.
Tun zamanin Fir'auna. Kaji mutane malam musulmi ne, musulmi ne Allah subhanahu wa ta'ala. Suka ce wa fir'auna wa ma tanqimu minna, ai mun gane ba abin da yasa kake mana wannan azaba illa an amanna bi ayati rabbina, don mun yi imani da ayoyin Ubangiji. Wannan tun zamanin annabawan da ayoyin Allah suke amfani. In ji Allah subhanahu wa ta'ala suka ce lamma ja'atna, lokacin da ayoyin suka zo mana, suka ce rabbana, wannan ma'ana addu'a da ita. Rabbana, suka ce ya Ubangiji mu, afriji alaina sabaran. To ana son musulmi ya yi ta yin ta da zagin da ake maka, da walakanci da ake maka, da musguna maka da ake maka, balle irin abin da Fir'auna yake musu ɗin nan yanzu. Yace rabbana afriji alaina sabran, Allah ka zubo mana haƙuri, wai don azabtarwa, don zagi, Allah kar mu saki hanya ka. Wannan ka ji addu'a. Eh, afriji alaina sabran wa sabbit aqdamana, kuma wa tawaffana. Allah ya ce to in ma Fir'auna zai kashe mu, in ji su, in ma kai za ka karɓi ranmu dai, wa tawaffana muslimina, muna roƙon ka karɓi rayukanmu muna musulmi. Wanda duk ya tafi duniya yana musulmi malam, a ba malam, to Annabi Muhammadu ya kuma shaida kuma a gaban Allah, a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Wace wa tawaffana muslimina, muna roƙon ka Allah ka karɓi rayukanmu muna musulmi. Allah ya ce wa ra'au annahum qad dallu, mutane Annabi Musa.
ورأوا أنهم قد ضلوا قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين.
Mutanen Annabi Musa waɗanda suka biki ɗan maraƙi ko kuma waɗanda suka bauta ma wato gunki tare da Annabi Musa yana hana su, wa ra'au masu gunkin nan su ga annahum qad dallu, kai hakika fa sun ɓace. Qalu suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, la in lam yarhamna rabbuna, kun ji rabbuna ta zo, idan Ubangijinmu bai ji tausayin mu ba, ya ji kanmu ba, la nakunanna min al-khasirin, za mu kasance daga cikin ɗan wuta in kiyama ta yi. Suka ɗaga hannu suka ce to Allah ka ji tausayin mu kuma ka gafarta mana. Wannan ma ana addu'a da ita, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa qala Musa ya qaumi in kuntum amantum billahi.
وقال موسى يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين.
Musa, Annabi Musa ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, in kuntum amantum billahi, idan kun kasance kun yi imani da Allah na gaskiya. Fir'auna zai fara azabtar da su? Fir'auna zai fara yanka ƴaƴansu? Yace to haƙiƙanin gaskiya fa alaihi tawakkalu, ga Allah za ku dogara. In kuntum mu'minina, in kun muslimina, in kun kasance ku musulmi ne. Ba da mutanen Annabi Musa musulmi ne. Ba ka kai mutanen Annabi Muhammadu kaje ka faɗa wani abu, kai ba a jama'a kira ka musulmi ba, kai ne ka ji kunya. Eh, ƙwarai da gaske ma. Faqalu.
فقالوا على الله توكلنا ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين.
Suka ce ya Musa, muna tabbatar maka Allah tawakkalna, mu mun dogara ga Allah kamar yadda ka neme mu mu je a daure ai kai, mun dogara ga Allah. Suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, sun koma wajen Allah kenan, sun ma ba Annabi Musa yanzu sun tafi wajen Allah. Suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, la taj'alna fitnatan lil qawmi zalimin. Allah kar ka samu mu zama fitina ga waɗannan mutane azzalimai, mutane Fir'auna. Menene fitina? A ce don tsangwaman su, don yanka yara da suke yi, don azabtar da mu muke kai yau mu fata musulunci ka. Ko kuma ka ba su rinjaye su ga kamar su ne kan gaskiya, har masu rauni su ce a to tun da waɗancan, tun da ai gaskiya ne Allah ya ba su rinjaye, mu mun fata. Suka roƙi Allah kada ya sa su a cikin irin wannan hali, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Fa tawaffana menene la taj'alna fitnatan lil qawmi zalimin. A gaban ma sun ƙara.
ونجنا برحمتك من القوم الكافرين.
Wa Rabbina, ya Allah ka tseratar da mu bi rahmatika, saboda rahamar da kake da ita, min alqawmin, daga mutanen nan kafirai. Wannan ma ana addu'a da ita, Allah ya kuta da kai da sauran abubuwa. Ana yin ta wannan rabbanoni. Yan uwa musulmi, wannan rabbanoni suna cike da Alqur'ani. Kowane musulmi ana so ya lura da su, ka riƙa yin addu'an su. In ma za ka samu ka kofe su a takarda, malam, kullum kai sallar dare ka karanta su. Su ne wiki, su ne roman Alqur'ani ɗin. Kuma shi Qur'ani inda ya gagara da ayar da musulmi suka yi wannan addu'a, da ɗan aljanna suka yi wannan addu'a, da wanda kafirai suka faɗa a lahira rabbanoni, jama'a, duk Qur'ani ya ƙunshe su. Yaya ka gani aka ce kana ɗaukowa daga Bakara ka kai Nasi? Ba mai ɗaukowa daga Bakara ya kai Nasi, tilawa ne ko da ƙara, bai raka rabbanoni na barka. Yasa Qur'ani Allah ya ce masa yana kira ya hama ɗan uwa musulmi a dage da karanta shi. Duk wanda ya karanto daga Bakara zuwa Nasi, malam, ya raka rabbanoni nan Suna da cikin Qur'ani.
duka.
Kuma inda Qur'ani ya gagara, ba an ware muku an ci wa'annan ya kamata a yi hujji da su ba, a yi roƙon Allah da su, Allah zai biya buƙata. Sannan waɗanda kafirai kuma suke cikin wuta suke faɗa, a kaga ba za ka yi ta roƙo da su ba, domin akwai rabbana ajilla nan gaba, rabbana ce suka ce Allah ka yanko bala'i kafin ma kiyama ta tsaya ka dora mana. Kuma rabbana suka ce, kaga ka zauna a aji kai sallar da ka ce rabbana ajilla na abu da yau hisabi.
Ina.
To amma ku dubi hikimar Qur'ani.
Ta gama lafiya.
Idan ka zo ka bi ta kanta za a baka lada.
Ƙwarai.
Ko Fir'auna ka kira sunan da inda aya ce, sai a rubuta maka lada ka wuce. Fir'auna ba da ku ji roman Alqur'ani. Amma ba za ka sa gaba irin waɗannan ka zauna ka ce Allah ka ɓanɓaro min bala'i ba. Har ka sa rabbana yadda kafirai ka ga ba za ka yi haka ba. Yan uwa musulmi, amma in ka zo ka biyo ta, ka bi ta kansa, ba ka wucewa sai an rubuta maka lada. In Fir'auna ka kira a Qur'ani, in dai aya ce ta zo da sunan Fir'auna, to sai an rubuta maka lada. A lada 10, ra lada 10, an baki lada 10, wau lada 10, nu'ara lada 10. Shine sunan Fir'auna. Duk wanda ya karanta aya da ta kama sunan Fir'auna, da ya ce Fir'auna, lada 50.
Sakarar kai.
Lada 50. Inda Qur'ani ya gagara ke. Eh, ƙwarai da gaske. Man ja'a bil hasanati falahu, duk wanda ya zo da baki ɗayan Alqur'ani yana da lada 10. Kafin da Qur'ani ya gagara. Amma ba za ka zo ka zauna a ɗakin ka dace Fir'auna, Fir'auna, Fir'auna. Ko za ka yi?
Na.
Haka Qur'ani yake mana tire ya kuwa musulmi. To haka sai suka ce rabbana la taj'alna fitnatan lil qawmi zalimin wa najjina bi rahmatika min al qawmi kafirin. Wannan ba ana addu'a da ita dan uwa musulmi. Musa ya ce rabbana qamis ala amwalihim.
ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم.
Musa ce rabbana qamis ala amwalihim. Addu'a Annabi Musa ce. Kai ma musulmi ya halatta ka yi ta idan ka ga wasu za su zo su danne addinin musulunci, za su yi da ƙarfin su. Ya halar ne musulmi ya zauna ya yi addu'a da wannan don a samu taimako addinin musulunci ya ɗaukaka, kamar yadda Annabi Musa ya yi, ya ce rabbana damis ala amwalihim. Allah, Fir'auna da mutanensa ƙarfi da dukiyar nan kai ka ba su. Ya ce to Allah ka share dukiyar mana, tun da yau in ka ce dukiyar nan ka ƙare za ka ƙare. Haka ne ko ba haka ba? Dama shi ya kawo ta. Ya ce to ka ɗauke dukiyar ka shafe ta mana. Ala amwalihim washdud ala qulubihim. Irin keta da ta'annuti da walaƙancin da suka Annabi Musa da magoya bayan su yanka jirajirai ƴaƴa sabon haihuwa, jinjiri na kuka a ɗaɗa masa wuƙa, uwa na kuka, uba na kuka, a gaban su ake yanka. Akwai walaƙancin da yi wannan. Allah ya ce Musa ya ce ka kama zuciyarsu wasu duk ala qulubihim fala yu'minu, kar su ma samu dama su yi imani saboda walaƙancin da suka yi nan, hatta yau da azabar alima, har sai ran da suka ga azaba mai raɗaɗi, ran da imani ba za ta amfani ba. Haka ko ta auku addu'ar Musa Allah ya karɓa. Don a gaban ma yake qala qad
قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما.
Allah ya aiko Musa da Haruna, Jibril ya zo musu ya ce Allah ya ce qad ujibat.
Da'awatakuma. Allah ya ce ya karɓa muku wannan addu'a, amma Allah da abin da yake so a wajen ku fasta kima ne ta kan inda ya kora muka ku kauce. Wannan addu'a Allah ya aiko ya karɓe ta. Haka kuwa Allah ya tsaga ruwa ya jefa Fir'auna da jama'ansa. Da ya bi shi a ruwan kuwa ya ce la ilaha illa allazi amana bihi banu isra'ila wa ana, sai ya kai har ƙarshe ya ce wa ana minal muslimin. Kalmar shahada ta ƙare. Allah dai ya ce masa al'ana wa an ataita qablu wa kunta minal muslimin. Fir'auna yanzu da kaji zaka mutu, malam kun ji yanda addu'a Musa Allah ya karɓa ko bai karɓa ba? Ya karɓa.
Gaskiya.
Duk wanda kaga zai rusa addinin musulunci da ƙarfinsa kuma zai rusa ta a matsayin kariya addinin musulunci, halal ne kai wannan addu'a. Ƴan uwa musulmi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, Ibrahim rabbana inni askantu.
ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم.
Annabi Ibrahim da ya ajiye zuriyarsa a filin da ya gina Kaba, ya ce rabbana, rabbana qalu Ibrahim ya Ubangijinmu, inni ni Ibrahim askantu min zurriyati, na zaune da zuriyata bi wadin a wani kwari gairi zi zar'in, ba ma'abucin shuka ba kwari. Yau na shuka kan dutse ne? Eh, baka duk duniya ai kafin ka samu wanda ya fi da dutse sai an dare. Mana duk gefen sa, duk gefen Makkan nan manyan duwatsu ne manya manya aka rusa su ake gina. Na gefe gefe kuma aka rarrake ƙasa aka yi hanyoyi. Haka take. Kuma da ruwa su in an yi sau ɗaya ma sai baɗi. Duk kakanni an ba da wannan labari kuma har yanzu galibi haka. Ya kuwa musulmi ya ce gurin ba a shuka ya Allah, amma inda baitikal muharram, wato a wurin ɗakin ka mai alfarma. Ibrahim tsakaninsa da Allah yake faɗa wa Allah. Yace rabbana.
ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
Ga wani rabbana ya ce rabbana ya Ubangiji mu duka Ibrahim ne na ajiye su ne yuqimu salata don su tsaye da sallah. Jama'a kun yi sallah. In ta zamanin Annabi Ibrahim wai wani ya daina kokonto akan sallah. Li yuqimu salata don su tsaye da sallah. To ga roƙon da yayi rabbana nan duk yana faɗa wa Allah abin da yayi ne. Ga inda yayi roƙon a cikin faɗi al afidatan minan nasi Tahawi ilayhi. Allah ina roƙonka dukkan mutane waɗanda suke musulmin nan ka karkato zukatansu su zo zuwa gunda na ajiye ƴaƴan nan nawa su ma su yi wannan sallah a wannan wuri. Tun da ya wannan roƙo yau kafa ba ta ɗaukewa a Makka. Wato ko yau sai ka je Makka a ciki take. Ko yau ka je gindin kaban nan kafa ba ta ɗaukewa daga nan har tashin kiyama. Wai a ce yau wurin gaba ɗaya ba kowa. Allah ya ce ba za a yi wannan ba ɗakin gindin Kaba, shi yasa kira shi wal baitul ma'muri. Yace fa an abu da tamina nasi tahwi ilaihim, ka sanya zukatan mutane ta karkato ta tafo wajen wannan inda na ajiye zuriya ta su aikata wannan aiki, in ji Allah subhanahu wa in ji Annabi Ibrahim. Yace ta warzuquhum min as-samarati la'allahum yashkuruna. Ko mutanen garin ka azurta su daga ƴaƴan itace domin su gode maka su bauta maka ya Allah. Ka biyar da Annabi Ibrahim yayi, in ji Allah.
ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء.
Wannan rabbanonin Annabi Ibrahim duka ana addu'a da su. Yace rabbana ya Ubangijinmu innaka domin kai Allah ta'lamu kana sanin ma nukhfi duk abin da muke koyewa wa ma nu'linu balle abin da muke bayyanawa, in ji Annabi Ibrahim. Yace ai kai Allah wa ma khafa ala Allah min shay'in fil ardi, kai a sama da ƙasa ba abin da yake koya maka ya Allah. Yau ko kuna ga abin da zai koya masa? Ina halittar ne. Ala ya'lamu man khalaq. Yaya wanda zai yaya wanda yayi halitta a ce bai san yadda sha'anin halittar sa take ba? Ba zai yi wa in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace rabbana rabbi ja'alni
رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي.
Na'am.
ربنا وتقبل دعائي.
Yace
ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
Yace rabbi ja'alni, mun cika addu'ar Ibrahim ne wannan. Rabbi ba ta cikin rabbana, tana cikin rabbi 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 ita kuma. Eh, ƙwarai da gaske.
In aka zo kuma za a ce rabbil alamin, duk inda suke wani suka nuna alamin na guda 30 da wani abu ɗin nan, to za a cire su. Rabbi wannan tana cikin wancan, amma muna cika addu'ar Annabi Ibrahim. Yace rabbi ja'alni, ya Ubangiji na, ni Ibrahim ka sanya ni muqima salati, mai yawan tsaye da sallah. Malam kaji wata addu'a malam. Rabbi ja'alni muqima salati, ya Ubangiji na ka sanya ni mai yawan tsaye da sallah. Yace wa min zurriyati, zuriya ta ma ka sanya ta zama mai yawan tsaye da sallah. Malam wannan ba addu'a mai kyau ba ce? Yace rabbana wa taqabbal du'a'i, ya Ubangiji na ka karɓa mini addu'o'in nan nawa, in ji Annabi Ibrahim. Yace rabbi gifirli, rabbana ghfirli kai wali walidayya mu je walil mu'minina yawma yaqumu hisab. Ka karanta ko? Yace rabbana, ya Ubangiji ka gafarta mini ni kaina, wali walidayya, da mahaifana uwa da uba, walil mu'minina, da duk mu'minan duniya da na farkon su har na ƙarshen su, ka gafarta musu. Yawma yaqumu hisabu, ran da hisabi zai tsaya. Domin da nan ne za a tafi gurin daɗi na abada, da ne za a tafi gurin matsala har abada. Annabi Ibrahim ce to Allah kar ka samu a cikin wannan matsala. In ji Annabi Ibrahim alaihi salam. Yace rabbana akhirna.
ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل.
Ka zo ta rabbana idan ba za ka sa ta gaba ba. Kafirai da suke yi sun je kiyama ta tsaya, sai suka wayi gari an rubuta su a cikin ɗan wuta. A filin kiyama suke ce rabbana, ya Ubangijinmu, akhrijna, akhirna, Allah ka jinkirta musu, ai nan za su mutu kenan, ila ajalin qaribin, zuwa ga lokaci kankani. Domin in ɗan aljanna ne, kafin a cire ran za a nuna masa shi ɗan aljanna ne. Ɗan wuta kafin a cire ran za a nuna masa ɗan wuta ne. Wai a ɗan wannan tsakanin suke cewa Allah akhirna ila ajalin qaribin, Allah kai ka ɗauki ranmu yanzu, ka ɗan jinkirta mana zuwa lokacin ƙanƙani. Idan ka jinkirta mana mu ji da'awataka, duk wa'azin da ka sa a kai nan za mu karɓa, kuma wa nattabi'ir rusula, za mu bi manzannin ka kaf gaba ɗaya. Malam ka bi in ƙwarai ƙarisa musu a wajen.
أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال.
Allah ya ce musu awalam takunu a qasamtum min qablu, ba ku ne kuke ta rantsuwa kuka taka digadigen ku min qablu, kafin mu zo za mu cire ran nan naku ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ai menene a qasamtum ma lakum min za kuka rantse kuka ce ku ba za mu kushe kan abin da kuke ba. Masu wa'azi su gama wa'azi, ku ba za ku guje kan abin da kuke ba, in ji Allah. Ya ce ya ba su wannan ansa, in ji Allah. Allah ya ce rabbana haula shuraka'una allazina
ربنا هؤلاء شركاؤنا الذين كنا ندعو من دونك.
Suka ce rabbana haula shuraka'una allazina kunna nad'u min dunik. Nan ma ta kafire ce, ba za ka sa ta a ɗaki ka ce bai kai wurgi da ita ba. Suka ce ya Ubangijinmu, waɗannan abokan tarayyarmu ne, gumakanmu ne, allolinmu ne, allazi kunna na da min dunika, ai su muka kasance muna bauta musu muka ƙyale ka. Ai wata rabbana din malam, wannan mata kafirai ne. Allah ya ce wa bil haqqi anzalnahu fa.
وبالحق أنزلناه وبالحق نزل.
Yace
وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
Ai ba su sani wa bil haqqi anzalnahu, mu Qur'ani fa Allah ya ce da gaskiya muka saukar da shi. In kana da son Allah ya saukar da Qur'ani don wasa ka daina. Yace wa bil haqqi nazala, kai Qur'ani nan da kuka ya sauka da gaskiya ya sauka don a tabbatar da gaskiya, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma arsalnaka, ba mu aiko ka ba.
وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
Ba mu turo ka da wannan alqur'ani ba illa mubashira, sai don ka zama mai albishir. Duk wanda ya bi ka annabi Muhammad ya bi wannan Qur'anin da ka zo da shi, a gaya masa dan aljanna ne. Wa nadhira, don ka zo ka yi gargaɗi. Duk wanda bai bi ka ba, bai bi littafin da ka zo da shi ba, ka masa gargaɗi, in ya mutu yana da wutan jahannama, in ji Allah. Yace gaban mu.
وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث.
Na'am.
ونزلناه تنزيلا.
Qur'ani ya ce ga Qur'ani nan mun saukar maka ya Rasulullahi, mun baka shi li taqra'ahu, domin ka karanta shi. Shine Ka karanta shi alal nasi akan mutane. Ala mukufin, a bisa natsuwa, ka natsu da kyau, ka musu wa'azi mai kyau, ka faɗakar da su da wannan alqur'ani, in ji Allah. Wa nazzalnahu tanzila. Qur'ani karke shakkan sa ya Rasulullahi, mu ne muka saukar da shi tanzila, saukar wanda gaske, saukar wanda babu shakka. Yace:
قل آمنوا به أو لا تؤمنوا.
Innal ladina
إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا، ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا.
Allah ya ce Qur'ani dai yanzu ya samu fita. To ku ka gaya musu aminu bihi, ko ku yi imani da shi, aw la tu'minu bihi, ku zama bihi in bihi an shafe bihi ta biyu saboda akwai bihi a baya. Yace kuma kar ku yi imani da shi. Wa kuka mora? Mutum ya mori kansa in bai imani ba. Aw la tu'minu, ya ce innal ladina utul ilma min qablihi. To bari a gaya muku in kun yi imani da Qur'ani ma, lalle waɗanda aka ba su ilimi min qablihi, min qabli inzalil Qur'ani, kafin saukowar Qur'ani, bani Isra'ila da gaskiya ke, minhumul mu'minuna, akwai mu'minai mutanen ƙwarai, akwai kafirai a cikin su. To mu'minan Allah yake magana. To in ana karanta musu ayoyin Allah, waɗannan Qur'ani, in ji Allah, yakhruna lil azqani sujjadan, suna faɗuwa, sai aka kira shi ƙeya, zaƙanu shi ne ƙeya. Amma hankali zai ɗauka da ƙeya ake sujjada? Da ina ake sujjada? A shi yuradu bihi jabal. Wannan kalma ana nufin goshi, suna faɗuwa da goshi sujjada, suna masu sujjada. To in sun yi sujjada ne suke cewa? Wa yaquluna subhana rabbina, ga rabbina ta zo, suna ce sarki ya tabbata a gare ka ya Ubangijinmu. Ni gaban in kana wa'adu rabbina, in mukaffafatun bi ma'ana asali bi ma'ana inna, suka ce in kana wa'adu rabbina, lalle haƙiƙa ita ce in inna kana wa'adu rabbina, alƙawarin Ubangijinmu ya kasance la maf'ula, a daina ta ba abin aikatawa. Duk alƙawarin da kuka ji Allah ya yi alƙur'ani na malam zai tabbata. In kiyama, in nan kiyama yayi zai tabbata, in a nan duniya alƙawarin zai tabbata, zai tabbata. In ji waɗannan waɗanda aka ba su littafi kafin mutanen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Yace in ka ya ce rabbana atina min ladunka.
ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
Rabbana in kai sallan dare ka saka cikin addu'a. Rabbana, ya Ubangijinmu, suka faɗa daga Ashabul Kahfi ne, amma ta gama dukkan mu'minin tashin kiyama. Suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, atina, ka ba mu, min ladunka, daga gare ka, rahmatan, rahama ya Allah. Akwai wanda baya son ta? Kuma wa hayyi ilana min amrina rashada, kuma a cikin al'amarinmu da muke ciki muke gudanar da shi, ya suka ce Allah ka sa mana shiriya, ka tsara mana shiriya, ka tsara mana daidai a cikin al'amarinmu. Mana ana addu'a da wannan, wato Allah sai kora ka akan daidai, harkar neman kasuwa ne, harkar wato aikin addini ne, to Allah zai kora ka akan daidai yadda ake so, ɗan uwa musulmi. In ji Allah subhanahu wa ta'ala, wa hayyana min amrina rashada. Allah ya ce fa qalu rabbuna rabbus samawati.
فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا.
Wasu samari ne amanu, suka yi imani, suka bar bautar gunki, suka bar wannan kafiri na wannan zamanin su, suka koma cikin dutse suka ɓuya, in ji Allah. To fa qalu, suka ce rabbuna, Ubangijinmu da za mu bautawa, rabbus samawati wal ardi, shine ubangijin da ya halicci samai da ƙasa. Mu lan nad'u min dunihi, ba za mu bautawa koma bayan sa ba. Laqad qulna idan shatata. In aka gama muna bauta wa wani wanda ba Allah ba, to mun yanka wa Allah ƙarya kenan. Ba mu yadda shine ubangijin mu ba kenan. In ji samarin Ashabul Kahfi, wannan addu'o'i duk ana yin su, abin da Allah ya biya musu buƙata to zai biya maka buƙata. Eh, a daɗi ɗan uwa musulmi, a yi sallolin dare ana wannan addu'o'i, Allah zai taimaka mana duniya da lahira, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce qala rabbana zalamna, qala rabbana innana nakhafu, muna fi
قال ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى.
Annabi Musa da Annabi Haruna, Allah ya tura su ne kafirin nan Fir'auna. Qala, suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, gashi ka tura mu wajen Fir'auna, inna na nakhafu, mu muna jin tsoro, an ya furuta alaina, kar ya nuna mana fin ƙarfi, aw an yaba ga ko ya ƙetare iyaka ma ya kashe mu Allah lahira. Malam, ka ji abin da Annabi Musa da Annabi Haruna suka faɗa da aka tura su wajen annabi an Fir'auna wannan kafiri. Ka ji abin da suka faɗa wa Allah. Allah ya ce inna ni ma'akuma asma'u wa ara. Haba Musa, ni na tura ku kai da ɗan uwanka Haruna, inna ni ma'akuma, inda kuke a gaban Fir'auna ina tare da ku. Me za ku ji tsoro? Kuma asma'u, ina jin abin da za ka faɗa wa Fir'auna, asma'u, ina jin abin da Fir'auna zai mayar maka. Bayan ka ji Allah, asma'u wa ara, kuma ina kallon duk abin da kuke gudanarwa. A irin wannan wuri dai Fir'auna na nan, Annabi Musa na nan, Annabi Haruna na nan, Allah na nan. Kuna ga mu taku? Kaji rabbana wa ta'ala, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace gaba. Yace ayyuka alaina aw ayyuka.
قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى. فاتحة.
Mun gama da wannan. Qala rabbana, qala rabbuna allazi a'ta kulla shay'in.
قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى.
Wannan ta rabbana, wannan ba ta addu'an ba take ita ma, ta muqabala ce tsakanin Annabi Musa da Fir'auna. Annabi Musa ya ce, Fir'auna ya ce, mi waye Allah naku? Kun tuna ayar ko? To sai Musa ya ce masa rabbuna allazi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Ubangijinmu da muke bautawa da ka tambaya shine wanda ya halicci dukkan komi kuma ya kyautata halittarsa, kuma sannan hada ya ɗora shi a hanyar da dace da shi. In dabba ne aka ɗora ta a hanyar da ta dace, in mutum ne aka ɗora shi a hanyar da ta dace, in aljani ne aka ɗora shi a hanyar da zai yi. Shi ne Ubangijinmu, in ji Annabi Musa alaihi salam. Yace inna amanna bi rabbina liyaghfira lana.
إنا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من السحر والله خير وأبقى.
Mutanen Annabi Musa dai, in ba ku manta ba, masu sihirin nan wanda suka kara da shi, wanda Fir'auna yake zai azabtar da su, suka ce Fir'auna inna mu fa amanna bi rabbina. Kun ji rabbina ta zo. Wannan ma mutane da suke tabbatar da imanin su a gaban kafiri Fir'auna ba su ji tsoron sa ba. Wato ba na zaka wanda zaka sa kai ta addu'a da ita ba ne. Suna faɗa Fir'auna inna amanna bi rabbina, mun yi imani da Ubangiji mu mahaliccin mu, li yaghfira lana khatayana, don ya gafarta mana laifukan da muka yi, kurakuren mu da muka yi. Yanzu mu ne muka zo muka kare dabo da Musa da Haruna, mu kuma muna matsayin mutanen Fir'auna. Suka ce to mun yi imani da shi zai gafarta mana wannan laifi. Kai wa ma akrahata na alaihi min al-sihri, da ka tilasta mu ma sai mun gwamza muƙabalar sihiri da Musa da Haruna, to muna neman Allah ya gafarta mana tilas ma da ka samu sai mun yi karo da shi. Malam, kaji mutane masu imani nan ma suna tabbatar da imanin su ne, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce walau anna ahlaknahum bi azabin min qablihi.
ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى.
Walau anna, su wa'annan da suka ki saƙon Annabi Muhammadu, suka ki saƙon Qur'ani, suka ki sauran annabawa tun daga annabawan farko har zuwa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, walau anna, da a ce mu ahlakanahum bi azabin min qablihi, da za mu kama su halaka su da azaba min qablihi, kafin aiko musu manzon nan. Ba a ce musu Allah ya ce yana son kaza, a yi kaza, a bar kaza ba. Haka kawai ba su taba ji ba, muka zo za mu kama su da azaba. Allah ce la qalu, da sun ce rabbana, kun ji rabbana ta arna kenan. Suka ce laula arsalta ilaina rasulan, Allah ka san akwai azaba, me ya hana ka aiko mana da wani manzo ya zo ya gaya mana ayoyinka? Idan ya gaya mana faratta fi ayatika, mu bi ayoyinka, min qabli an nazilla finka mu kaskanta wa nakhaza wa laqanta. To yanzu Allah ya aiko ko ya aiko ba? Ya yanke hankali malam, in ji Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah ce ba don na aiko manzanni ba, to da haka za su faɗa mini. Qala rabbi hukum bil haqqi. Ko qul rabbi
قل رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون.
Qala annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam ya buga sun buga. Allah ya ce qala sai annabi Muhammad ya ce idan muka dawo tsangaya kul ka ce musu rabbi hukum bil haqqi, Ubangijinku zai yi hukunci bil haqqi da gaskiya, amma mu muna gaya muku wa rabbuna rahmanul musta'an, Ubangijinmu kun yi wata rabbuna din, Ubangijinmu shine Allah mai rahama, al-musta'an wanda ake neman taimako a wajensa, alama ta sifuna a bisa kan abin da kuke sifanta shi. Wannan ma ba an ce ka sata a gaba ka yi ta addu'a da ita ba ne. Annabi Muhammadu ne yake faɗa wa kafirai, ya inji Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin.
الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله.
Mabiya annabi Muhammadu kaji sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun zo an zo musu da wata rabbana. Allah ya ce alladhina su ne waɗanda ukhriju min diyarihim, aka fitta su a gidajen su bighairi haqqin, ba dalili. Miye dalilin? Allah ya ce illa an yaqulu rabbuna Allah, don sun ce Allah shine abin bautar mu, kawai sa aka fitta su in Allah subhanahu wa ta'ala. Qalu rabbana ghalabat alaina.
قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين.
Rabbana amma ta kafirai ce. Qalu suka ce rabbana ya Ubangijinmu, abin da ya sa ba mu bi ka a duniya ba, ba mu bi manzonka ba, ba mu bi dokokinka ba, suka ce galabat alaina shiqwatuna, shaqiyancin mu ne kawai rinjaye. Malam ka ika ne. Galabat alaina shiqwatuna, shaqiyancin mu ne kurum ya rinjaye mu, daga nan wa kunna sai muka kasance kauman mutane balina batattu. To kuna ga don sun faɗi wannan kalma Allah zai bar su? Wannan rabbana ba za ka sa ta a gaba ka ce bari kai addu'a da ita ba. Kafirai ne masu ita. Suka ce rabbana
ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون.
To Allah ya kama su ya sa su a wuta. Malam kayi wata rabbana da ba za ta yi amfani ba. Suka ce rabbana ya Ubangijinmu akhrijna minha, muna roƙonka ka fidda mu daga cikin wannan wuta. Idan ka fidda mu, fa in uduna, in muka koma ga abin da muka maka na da na tawaye, to mu da kanmu mun yi dafa inna zalimun, mun zama azzalimai. A to yanzu fa kuna kudan akwai ai daɗin su ya kare. Kuna ga wannan dawo wannan su gyara wannan aiki zai yiwu? To ka ga wannan aiki ka ce za ka yi addu'a da wannan? Kafirai ne a cikin wuta. Ɗan uwan musulmi ba da kun gidan barori a cikin Alƙur'ani. Suka ce rabbana qalu kuma ne fa inna zalimun. Suka ce rabbana faghfir lana warhamna.
ربنا فاغفر لنا وارحمنا.
Wa anta khairur rahimin.
ربنا
Amanna ko? Mu je rabbana amanna faghfir lana.
ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين.
Wannan mu'minai ne suka yi ta, kuma musulmi ana so ya ta yin ta sai samu gafarar Allah. Wasu musulmi ne har Allah ma ya ce wa kafirai waɗansu ba su zo muku ba suna karanta muku ayoyi na ba. Alam takun ayatu tutla fastakbartum wa kuntum qauman kuka zo kuka ƙi. Waɗannan mutane mu'minai suna faɗa muku rabbana faghfir lana, ya Ubangijinmu. Kai akwai amanna ana? Akwai amanna ko?
قال اخسئوا فيها ولا تكلمون إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين.
Allah ba mala na sarkin faɗuwa. Kuma ba da haka da akwai amanna in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbana eh mala ina ba za ku rabbana suka ce amanna, mun yi imani, mutane ƙwarai kenan. Faghfir lana warhamna, kuma ka gafarta mana ka ji tausayin mu, wa anta khairul rahimin, Allah kai ne fiyayyen masu tausayi. Malam ka irin wannan addu'a malam. Ana son musulmi ya hada da ita, rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta khairur rahimin.
Ba dai lahira muke da muna neman aljanna ba. To a daki ana tuba ana faɗan wannan irin in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Lokacin yayi? Wa qala alladhina la yarjuna liqa'ana.
وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا.
وقال الذين لا يرجون لقاءنا وقال الذين لا يخافون لقاءنا.
نعم.
Malam kaji su kafirai waɗanda ba sa tsoron gamuwa da mu ranar kiyama, in ji Allah. Suka ce laula unzila alaina mala'ikatu, inda manzon Allah gaskiya ne, in ji kafirai fa. Suka ce me ya hana a sauko mana, a aiko mana da mala'ika? Malam kaji, kaga tsakanin da imani da Annabi Muhammadu da nisa. Idan ba a aiko mana mala'ika ba, auna ranar fada ko mu ga ubangijin namu iri-iri. To ka sa wannan rabbana a aji dai arna ne suka faɗa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. والذين يقولون ربنا صرف.
والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما.
Yace Kaji mutanen ƙwarai, wallazina su ne waɗanda ya ƙuna suke cewa rabbana sarif anna azaba jahannam, Allah muna roƙonka azaban wutar jahannama, Allah ka kare mu daga ita. Malaka wata aka in ji Allah subhanahu wa ta'ala, rabbana sarif anna azaba jahannama inna azabaha kana garama, domin azaban nan na wutar jahannama ta kasance kamar biyan bashi. Wanda ke bin bashi dan da aka kawo kuɗin nan yaya in ya riƙe su Na da ko ba nasa ba, magana ta tsare.
Ba saki.
Duk wanda ka samu ka riƙe shi irin wannan riko ya zama kamar biyan bashi har abada. Malam musulmi suke wannan addu'a, rabbana sarif anna azaba jahannama inna azabaha kana garama. Ya kai sallah da gare ka tafi kana faɗa wa wannan Allah, mana yana jinka. Allah ka biya mana buƙata kan addu'o'in mu. Wallazina yaquluna rabbana hab lana.
والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
Allah ya ce mutanen ƙwarin da kaji addu'o'in su in dare yayi, wallazina su ne waɗanda yaquluna suke cewa rabbana ya Ubangiji mu, kaji wata rabbana hab lana, ka ba mu, sai ka tsallaka ka ce qurrata a'yuni a fasara, amma Allah ka ba mu farin idanu, ka ba mu farin ciki da jin daɗi, min azwajina, daga matanmu, wa zurriyatina, da ƴaƴanmu. Ka san wanda matansa da ƴaƴansa suke sa shi bakin ciki akwai ciki.
Ba kaɗan ba.
Akwai daɗi ne ba iri ne zai fito abun tausayi yana waje, kana masa magana baya bai ji ba. In ma ya yi ya ji malam yanzu tsakanin ni za ka zaga. Malam ba haka ba ne.
Haka yi.
Duk wanda bai samu farin ciki daga wajen ƴaƴansa da iyalansa ba, wannan ya shiga musibar duniya, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To mutanen ƙwarai ne suke cewa ya Ubangiji mu hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yuni, kuma waj'alna lil muttaqina imama, ka sa waɗanda za mu yi wa jagoranci masu tsoron Allah. Domin in za ka yi jagoranci ma masu tsoron Allah, ai ka huta. Ya akwai matsala kenan? Babu matsala malam, babu matsala malam. Ka ji addu'o'in abin nan musulmi, lokaci yayi to akwai gaban da muka tsaya ta yi ko sai mu tsaya nan din tunda ta yi, ai ba a jayayya. Eh, ɗan uwan musulmi, abin da muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana, abin da muka faɗa daidai ni da ku Allah ya karɓa mana addu'o'in mu kuma ya ba mu ladan aiki da shi. Allah ka gafarta mana, ka gafarta wa iyayenmu, ka gafarta wa dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Ne Malam Usman, ranar sati mai zuwa jibi Alhaji Usmanu Alabu zai aurar da ƴarsa ranar Asabar mai zuwa nan, biyu ke 2:30 a yau ta ina ne Usmaniya kula PMB oke can wajen makarantar nan ko gidan chairman, gidan director ne a zuwa ina Alhaji Yakubu ban san shi ba, amma ana hanyar nan kawo hanyar Usmaniya.
Ina ne Usmaniya kula? Nan gun kusa da mu?
Eh.
To, to.
Nan ka je bai
Usmaniya kula ko? To, in ka fito daga PRP can bakin titi, layin farko na biyu, to shi ke. Wajen gidan Alhaji na kuke nan ya. To, wannan za a ɗaura aure, eh, na san wajen. Eh, to wannan layin ne. Nan za, wannan layin na kusa da mu kenan ko? In an je sama can inda an je tumatir sai a miƙe. Eh, zai can Usmaniya kusa. To jama'a, Allah Ubangiji ya ba da ikon zuwa. Ya ba da goyon baya kuma a zo, Allah ya sa a lafiya kuma a tashi lafiya. Jama'a, Allah ya zama da ƙasar mu lafiya ya kuma ba mu zama lafiya. Wannan firgici da ake ciki, Allah Ubangiji ka ɗage shi a wannan ƙasa tamu. Allah ka kawo mana natsuwa da kuma jin daɗi. Wannan rashi da ake fama da shi, da rashin sana'a, rashin aikin yi, Allah ka buɗo mana aikin yi, Allah ka buɗo mana sana'o'in yi, Allah kuma ka dawo da walwalan kasuwa, Allah ka sa mu zama lafiya. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.